Mai makasudin shirya wannan meeting?
To, wannan dai meeting da muke yi, mukan yi shi ne kwata-kwata bayan wata 3. Abin da muke yi kuwa shine mu duba bibiyan harkar ilimi da gudunmawa da kowace ƙungiya take ba ma ilimi, ina aka tsaya, ina kuma za mu yi gaba, abubuwan da muka sa a gaba a wannan lokaci, shin mun iya cin musu ko kuma da saura. Babban abin da muke yi kuwa shine mu duba don mu fitar da inda mu za mu iya warware matsalolin, inda kuma za mu ba gwamnati shawara, duk a wannan zaman za mu cire su, inda kuma iyaye ne ko wasu shugabanni na al'umma muke tunanin matsalar daga wajensu ne, duk a wannan zama ake tattaunawa, kuma sai a duba a ga to nan da wasu wata ukun kuma me ya kamata a yi harkar ilimi. Wannan shine meeting.
A wannan tsawon wata 3, wane irin muhimman ayyuka za a ce KSEF ta aiwatar?
Gaskiya mun yi a tsawon wata 3 nan mun yi ayyuka da yawa. Na farko, mun zauna mun bibiyi harkan wato kasafin kuɗi na 2024 a kwata ta farko, kwata ta biyu da kuma kwata ta uku, mu ga me gwamnati ta iya yi, wani abu ta iya cimma a wannan lokaci, kuma mu ba da shawara. Na biyu kuma mun yi abin da ake kira kamfe na mai da yara makaranta a local government ɗai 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 har 17, wanda yana daga cikin matsalolin ma da muke tattaunawa, mu je inda a garuruwa ko ƙauyuka da ba su son zuwa makaranta, me yake hana su, me suke buƙata, don mu tattara bayanan mu tura. Na uku, mun yi abin da ake kira wato strategic plan, wato me za mu cimma a shekara guda, duk a wannan na harkar ilimi a jihar Kano duk mun yi. Mun yi kuma wani abu da ake kira wato bibiya, tunda gwamna ya ba da kayayyakin aiki, ya sa kujeru, to mukan bibiya mu ga ina aka yi, an yi ko ba a yi ba, kuma ana amfani da shi. Duk ƙungiyar ta yi wannan. Mun kuma a wannan ɗan tsakani mun ɗauki nauyin wasu malamai, mun ɗan ba su bita, wato bitan ƙara ƙwarewa a wajen aikin da suke. Duk da ba ma iya ɗaukan malamai da yawa mu yi, amma mun ɗauki daidai mun yi, kuma za mu ci gaba da yi. A taƙaice dai wannan kaɗan daga cikin abin da muka yi. In ban manta ba kuma a wannan ɗan wata 6n daidai da za a koma makaranta, mun yi ma yara makaranta uniform, 'ya'ya mata wanda a garin Challawa da wasu garuruwa wanda ba za su iya zuwa makaranta ko ba su zuwa makaranta saboda matsalar uniform. Mun ma sama da marayu 50 daga cikin tafiyan ƙungiyoyin kayan uniform. Akwai inda muka gyara bayan gida da yake takura ma mata wajen makaranta, duk mun yi wannan. Akwai inda kuma mun kai kayan aiki kamar chalk da sauransu, ƙananan kayan aiki inda ba a kai ba, duk mun yi wannan don mu tabbatar cewa daidai gwargwado ƙarfinmu yara sun je makaranta a jihar Kano. Bayan haka akwai abin da muke kira advocacy, wato kai ziyara don bayanai. Mun je majalisa, mun je wajen kwamishinan ilimi, mun je wajen perm sec na ilimi. Duk wancan matsalolin da nake gaya muku da bibiya, mun je mun gaya musu abu kaza ga yanda za abu kaza ga tunaninmu, wanda kuma an yi. Ita KSEF ɗin nan tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na gaba-gaba wanda ake kira education stakeholders, wanda suke tare da su SBMC da sauransu, wanda muka kira roƙi mai girma gwamna lallai a yi ma ilimi garan bawul a jihar Kano, wanda kuma ya karɓa. Wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu a wannan.
Ko za ku ɗan mana ƙarin haske akan jadawalin na public private partnership?
Eh, shi wannan abin da ake tunani dai, in kun duba bayanai da muke yi a cikin tsarin tafiyar, shine mun gano cewa ilimi gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin komai ba. Sai muka taho da wani abu wato da bature yake kira alternative source of funding na education. Daga nan sai aka fito da PPP, wato ga gwamnati ga kuma mutane masu zaman kansu a zo a haɗa kai don a ceto ilimi, wanda mun yi ƙoƙarin haka kuma yana ba da ma'ana, tunda misali gwamna ya ba da kashi 31 ma ilimi, to.
Idan ka duba wannan kashi 31 ba zai warware matsalolin ilimi ba, amma anguwar da kake, anguwar da nake, anguwar da akwai wata ma'aikata, to su wannan ma'aikata ne suka mai ilimi. To wannan haɗakan duk wannan tafiyan ta yi ƙoƙari don a tabbatar cewa ilimi ya samu tagomashi a jihar Kano.
Mun gode.